Ƙananan na zama a nan idan ina aiki, manyan na neman robobi don sayarwa. Babbar 'yata na da yara biyar amma babu miji, tana can tana shaye-shayen barasa, don haka nake kula da 'ya'yanta.
Na mtu wa kukunywa pombe. Sasa mimi ndio naangalianga hawa watoto.
Yaran ba su zo yau ba, Naomi ba ta son a ɗora musu laifi. A bara an yi wa jikar ta fyaɗe. A baya Naomi da iyalanta na zama ne a cikin wani ɗakin garwa. Hakan ya ba wa wanda ya yi fyaɗen damar ɗaukar 'yar shekaru 3 cikin sauƙi. Daga bisani aka tsince ta cikin jini. Wanjeri Nderu, mai fafutukar kare hakkin yara, ta kai 'yar asibiti kafin ta samar musu wurin zama mai kyau.
Mama Njeri alituleta hapa, tunaishi tu hii ploti kwa hapa nyuma ya police station.
Lokacin da Wanjeri ta kawo mu nan, muna maƙwabta da ofishin 'yan sanda.
Sasa wakati Mama Njeri alikuwa nje, nikamjaribu kumtafuta na simu sikumpata, na nikakosa kabisa ile pesa ya kulipa nyumba, ikabidi nirudi na huko nipate nyumba ya rahisi.
Bayan wani lokaci muka kasa biyan kuɗin haya, don haka muka koma wani gida mai sauƙi.
Elvis Abanga, lauya mai kare hakkin yara, ya saba da unguwannin marasa galihu saboda yana aiki da al'umma. Ya ce ba cika kai karar fyaɗe ba.
We have persons who are based in different community setups, community workers who actually pick up these stories.
Muna da mutane daga al'umma daban-daban, idan muka gano masu laifin, mukan yi ƙoƙarin janyo su domin ba su shawarwari.
And then once we have a victim, even though the victim isn't willing to come forward, we come into the picture, try to work with them. We have counselors who try to counsel them.
Kamar abin da ya faru da jikar Naomi, akan samu labari ne kaɗai idan yaran da aka yi wa fyaɗen sun samu rauni da ke buƙatar kulawar asibiti.
If the victim is a child, you'll find the parents or the guardians have a role to play.
Idan yaro ƙarami aka yi wa, iyaye da 'yan uwa na taka rawa wajen ɓoye-ɓoyen batun don gudun ɓata suna da jan hankali.
So the parents will be like, we don't want any sort of attention, we don't want anything.
Iyalai kan karɓi kuɗi kamar dala 30 zuwa 50 a matsayin diyya.
Want us to start
Masu kare hakkin yara sun ce yawancin shari'ar kan ɗauki shekaru, daga ƙarshe masu yin fyaɗen kaɗan ne ake hukuntawa.
So a woman on her way to work, Hiyo pesa ni kukula walikula ama ni nini walifanya. By the time you're dealing with a rapist, you know that this rapist has done their homework.
Yawancin masu fyaɗen sun san me suke yi, sun san cewar ba a kulawa da yaran, mahaifiyarsu tana wani wuri tana shan barasa, don haka bari na ɗauki yaron da nake so.
They know that these kids are unattended to. The mother is at place A, B, drinking. So let me just go and access whichever child I want. Because of my intervention, the man who did this was arrested.
Na yi ƙoƙarin ganin cewar an kama mai fyaɗen.
And he's currently right now in remand.
Yanzu haka yana tsare shekara guda kenan, har yanzu ba a zartar da shari'a ba, ana kan tattara shaidu.
A year down the line, the process is still that slow. The hearings are very many days apart. The evidence still hasn't been produced.
Wanjeri Nderu ta ce abin da ya dace da jikokin Naomi shine a samar musu iyaye da za su kula da su. Idan ba haka ba, za a maimaita abin da ya faru na yi wa ɗaya daga cikinsu fyaɗe.